Mudassir Abdullahi oyoyo.
Ni na zama ina nan zauna, wallahi kudu zan koma, tun da kudu can lafiya lau, lafiya lau.
Lafiya kake ta faman kuka?
Wallahi dole tashi. Gaba ɗaya ne ya jihar Kaduna dole tashi, Allah aka yi ba, amma dole tashi.
Me yasa zaka tashi?
Matsalar tsaro ne ta haɗu da mu, ba jajirtacce. A barin ta bai.
Kai, ba shi yiwuwa a ce baligi irinka, wanda an ce baligi tasihu imani ya inganta imanin shi, amma ka zo ka cika garin nan da ihu. Me ya faru?
Matsalar tsaro ne wallahi, ba jajirtacce. Wallahi ba jajirtacce.
Wai kai baka da labarin cewa lallai lallai an kawo mana sabon commissioner of police a nan jihar Kaduna mai ba da tsaro ingantacce wanda na rantse da Allah ba mu taɓa samun irin shi ba. Ta za ka ce za ka bar gari ka koma ina?
Wallahi tallahi zan koma kudu. Ni gara koma kudu ba wallahi.
In ma ka tafi kuɗin to ka je Ogun. Nan ne za ka samu zaman lafiya, ainihin zaman lafiya. Amma ba kafin nan ita kanta jihar Kaduna ai yanzu an samu ci gaba domin an kawo sabon commissioner of police. Wannan dai commissioner of police wanda jama'a suke marmarin gwamnatin Najeriya ta kawo shi, to fa an kawo shi.
Wai kana nufin Abdullahi Mudansuru?
Shi.
Ai Abdullahi Mudansuru wallahi ba daga nan ba, wanda ya gewace arewacin Najeriya ranka ta kaf.
Kama daga kama yan sunkume, ka gani, kama sunan su kai tsaye, yan sunkume, sai kama yan fashi da mazurai, yan fashi da kaza, duk to wannan duk yayi aikin su. Kana in an ce sun kume ka fahimta ko?
Na fahimta. Ke yanzu faɗi kawai ake, tun da akwai jajirtacce wallahi kowa ka faɗa a jihar Kaduna ba za ka kamo.
Ka zauna yanzu tun da dai an samu ci gaba. Ka gane? In kuma ba ka iya ba ka je ba ka san inda za ka yi.
Dawo, dawo. Abdullahi Mudansuru. Wallahi tallahi ba daga nan ba. Kaga yayi aiki arewacin Najeriya, yayi aiki kudancin Najeriya, jajirtacce ne.
Alhamdulillah. Ai barin sani kai a yanzu haka ma akwai wani dan comedy da ya mai wata waƙa mai mugun daɗi ya faɗi ƙudurorin shi, abubuwan da ya yi a wannan. Ana ce mai baban madagwal aljan. Kai, kawo wayanka an zuga za maka waƙar. Kawo wayanka tura maka waƙar. Sai ka je ka sani.
Wallahi wayan ba na sai da ita a mota, amma dole dole ka turo. Wallahi na sai da ita ne saboda matsalar tsaro.
Ayya, kama kanka. Ai da ka ji waƙar, ga duk abin da ya yi za ka ji ta a waƙar. Shi kenan ina ka gani na yi.
To, ni ma zan koma. Zan koma. Abin da nake so da kai shine ka koma gida yanzu. Ka samu natsuwa, ka kwantar da hankalinka. Komai ya canja. Na rantse da Allah idan ka ga tsaro da aka fara samu daga wannan lokaci kawai za ka sha mamaki. To wallahi tallahi inda za ka je ma ba zai kai jihar Kaduna tsaro ba yanzu saboda mu da suru.
Abdullahi Mudansuru. Alhamdulillah.
Allah.
Alhamdulillah. Wai na ji ka ce me yake nema a gare mu mu tsofaffi? Sai addu'a.
Addu'a mana. Baya son komai sai addu'a. Kwanaki tambaya ya ce dan Allah da me zai saka ma? Kwanaki tsofaffi suka ta tambaya dan Allah dan Annabi da me za mu saka maka? Ya ce addu'a kaɗai nake so.
Alhamdulillah.
To ka gani?
Wallahi za mu ci gaba da Allah. Ne ba ya saka gani. Wallahi da tarbi zan rinka yi. Ke yanzu gaba ɗaya da ke gani. Wallahi yanzu ba hawan jini ba Allah. Da gaba ɗaya ciki ma. Kika ce mu wancan cikin ma ya zube saboda matsalar tsaro. Yanzu lafiya lau. Wallahi Abdullahi Mudansuru yanzu tun da ya zo jihar Kaduna wallahi yanzu za mu ga 'ya'ya. To ciki ne ake ta yana ta zuba.
To kai ma ka duba shi ma fa cikin ya san lamarin da ake ciki, ba dole ita zubewa ba, in ya zo me zai ci?
Kai kai ai ba za mu ga soyayya tunda ba fargaba.
Lafiya yan biyu so takwas.
Ahun wallahi kina haihuwa wallahi sunan sa sasa.
Sarakai ya ja kunnen ku zaman lafiya ya zo, ku gaya ma al'ummar ku zaman lafiya ya zo.
Ga kwamishina na Kaduna.
Ku taimaka mana da bayanai zaman lafiya ya zo.